A zamanin can baya, a can cikin dokar daji, an yi wani ɓoyayyen gari inda babu namiji ko ɗaya sai mata. Babu wanda ya san yadda aka yi garin ya samu, hatta matan su kansu sai tsintar kansu kawai suka yi a garin.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Sun yi imani sun samu ne daga ƙasa, amma su kansu ba su san ta yadda ake suke samun ciki ba, sai dai kawai su ga sun samu ciki, kuma idan suka tashi haihuwa suna haifan mata ne zalla. Zamani mai tsawo haka abin yake gudana, sannan matan sun kasance kyawawa ne na gaban kwatance, suna da siffa da sura mai kyau, fatarsu har sheƙi take saboda kyau, ga dogon gashi, ga kyawawan idanu masu ɗaukar hankali. Suna rayuwa ne duk ƙauyen tamkar 'yan gida ɗaya, suna taimakon juna ko da yaushe, suna dariya da raira waƙoƙi tare da yin girki duk gaba ɗayansu babu mai jin haushin wani. A kowane yammaci suna haɗuwa a inuwa suna wa junansu kitso da gyaran gashi. Sukan kamo tsuntsaye a haɗu a soya kowa ya ci da shinkafa, haka zalika a koda yaushe za ka ringa jin sautin ƙarar dakan sakwara yana tashi a ƙauyen. Tun daga nesa kuwa za ka ringa jin sautin dariyarsu, wasu kuwa suna rera waƙoƙi cikin jin daɗi da annashuwa. Suna rayuwa ne ba tare da damuwar komai ba, babu faɗa, ba gaba, ba fitintunu har zuwa wata rana. A ranar da namiji ya fara zuwa ƙauyen nasu, ya shiga ƙauyen nasu ne bisa tsautsayi don bai san da shi ba. Kayan jikinsa duk sun yage, yana haki tamkar wanda ya yi gudu. A nan ya tsaya yana zare ido yana kallon ƙauyen. Su kuwa matan ƙauyen su ma tuni suka taru suna ƙare masa kallo da a tsorace, domin wannan shi ne lokaci na farko da suka fara ganin namiji. Nan take suka haɗu suna ƙarewa surar jikinsa kallo, yadda suka ga komai nashi ya bambanta da nasu. "Daga ina kake?" suka tambaya. Ya ba su amsa da cewa, "Ina farauta ne a cikin daji sai zaki ya biyo ni, na yi ta gudu ban san inda na nufa ba, shi ne kawai na ganni a nan wajen. Ina ne nan?" Ya tambaya. Suka ce, "Kana cikin garin mata zalla, garin da babu namiji ko ɗaya." Mutumin ya bi su da kallo cikin mamaki, ya ga duka mata ne, ga su kyawawa, yara da manya da tsofaffi, babu namiji ko ɗaya a cikinsu. "To ta yaya kuke samun ciki har ku haihu?" Ya tambaya. Suka ce, "Haka nan kawai muke samun ciki." Mutumin cikin rashin yadda da abin da suka faɗa ya ce, "Gaskiya ban taɓa ganin irin haka ba, dole sai da namiji mace take samun ciki. A can ƙauyenmu akwai maza masu kyau da ƙarfi, idan kun amince na kawo su nan za mu iya kula da ku." Matan suka ce, "Ba ma buƙata, muna iya kula da kawunanmu." Su dai sun ba shi masauki a cewarsu ya zauna zuwa kwana 2 har jikinsa ya warware saboda ciwukan da ya ji. Amma kullum ɗan mutumin nan sai ya tara su yana ba su labarin 'yan uwanshi maza na ƙauyensu. A cewarsa za su iya kula da matan, kuma za su kare su idan suka shigo ƙauyen. Tun matan nan ba sa ɗaukan maganar tashi da muhimmanci har wasu daga ciki suka fara karkata. Saboda haka shugaban matan wata rana ta iske shi a masaukin shi ta ce, "Ina ga zuwa yanzu ka warke, don haka na baka kwana 2 ka bar garin nan." A cikin waɗannan mata kuwa akwai wata mai suna Kyauta. Lokacin da ta ji an ba mutumin wanda ya bayyana sunansa Ɗanjuma kwana 2 ya bar gari, duk sai ta ji ba ta son ya tafi, domin yana saka ta dariya, yana taya ta ayyuka, wata rana har ɗaukar ice a daji yake taya ta. A yammacin ranar kuwa lokacin da dare ya fara yi suka haɗu a bayan gari cikin wasu itatuwa. A daren kuwa Ɗanjuma ya ɗanɗana wa Kyauta daɗin mazantaka, ta ji ta a sabuwar duniyar da ba ta taɓa shiga ba. Kyauta ta yi farin ciki sosai don haka murmushi ya kasa barin fuskarta. "Ɗanjuma, gaskiya ba na so ka tafi." Ɗanjuma ya ce, "To ai dole na tafi tunda shugabarku ta ce in tafi." Kyauta ta ce, "Kar ka damu, zan yi musu magana wataƙila su canza ra'ayi." Washegarin ranar kuwa Kyauta ta haɗu da ƙawayenta 'yan mata, ai kuwa ta kasa ɓoye abin da ya faru tsakaninta da Ɗanjuma.
Ta fara ba su labarin jiya sun yi wani abu mai daɗi da ba ta taɓa shiga cikin wannan yanayin ba tun da take a rayuwa. Nan take kuwa ƙawayen Kyauta suka ce lallai su ma suna so su ji abin da ta ji. Don haka Kyauta ta ja su zuwa wajen da Ɗanjuma yake can ƙarƙashin itatuwa. Ganin su ya sa Ɗanjuma ya yi murmushi. Daga nan kuwa ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana ɗanɗana musu abin da Kyauta take gaya musu. Sun yi nishaɗi ba kaɗan ba, sun tsinci kansu a cikin wata sabuwar duniya da ba su taɓa shiga ba. Nan take suka ji ba sa son Ɗanjuma ya bar ƙauyen nasu. Idan ya tafi ba za su sake jin irin daɗin da suka ji yanzu ba. Don haka suka ce za mu ɓoye ka a cikin daji mu ringa kawo ma abinci kullum. Mu kuma za mu ci gaba da yi wa iyayenmu magana har su haƙura su ƙyale ka. Ɗanjuma ya amince da shawarar tasu, amma kuma shi ma sai ya kawo tashi shawarar. A cewarsa shi kaɗai ba zai iya da su su duka ba, don haka zai je ƙauyensu ya taho da wasu samarin abokansa. Su Kyauta suka ce mun amince ka je ka taho da su su duka. Ɗanjuma ya yi musu sallama ya tafi da nufin idan ya je zai taho da sauran samarin. A can ƙauyen Mata Zalla kuwa tuni zance ya fara yaɗuwa. Ƙawayen Kyauta suna ba da labarin abin da ya faru tsakaninsu da Ɗanjuma. ‘Yan mata da tsofaffi duk wanda ya ji labarin sai ya cika da mamaki. Wasu kuwa a nan take suka ji suna sha'awar jin abin da su Kyautan suka ji su ma. Tuni dai tunanin maza ya cika ƙwaƙwalen matan ƙauyen Mata Zalla. Sun fara tunanin wataƙil wataƙil dai rayuwa da maza za ta yi daɗi, ba kamar yadda suke tunani ba. Ta yiwu idan maza suka shigo cikin rayuwarsu, to rayuwarsu za ta canza ta ƙara daɗi da armashi. A wani yammaci shugaban matan ƙauyen mai suna Mama Zara tana zaune tare da wasu ‘yan mata take tambaya ina Ɗanjuma yake, ina fatan dai ya tafi. Ɗaya daga cikin ƙawayen Kyauta ta yi wani shu'umin murmushi haɗe da cewa, a'a Mama Zara, ya tafi ya taho da wasu ƙarin maza abokansa ne. Mama Zara ta girgiza kai cikin mamakin yadda tunanin maza ya sauya da yawa daga cikin matan ƙauyen nasu. Bayan wasu kwanaki kuwa kamar yadda ya yi alƙawari sai ga Ɗanjuma ya taho ƙauyen nasu. Sai dai a wannan karan ba shi kaɗai ba, tare da gungun maza ya taho. Suna da ƙirar ƙarfin jiki, fuskokinsu irin ta mazan gaske. Idan suna magana suna yin ta ne da ƙwarin gwiwa. Ƙawayen Kyauta suka tare su cikin farin ciki yayin da suka yi musu masauki a cikin wani kogon dutse. Matan suka kwaso musu kayan abinci da kayan marmari. Kullum sukan yanka kaji a yi abinci mai daɗi a ci a more. A cikin matan tuni kowa ta zaɓi wanda take so suka aura wa kansu. Idan yamma ta yi sukan shiga cikin daji su more rayuwa. Ana wasa ana dariya. A hankali zance ya fara fitowa fili a ƙauyen nasu. Tuni dai sirrin da ake rufewa na ɓoye maza ya fito fili, saboda matan da suke ba wasunsu labarin yadda maza suke da kuma irin daɗin da suke ji a wajensu. Tuni dai wasu matan 'yan mata da tsofaffi suka ringa bin maza daji su ma suna jin abin da ake ba su labari a kai. Mama Zara ce kaɗai ta killace kanta tana kallon abin da ke faruwa amma ba ta taɓa sha'awar zuwa wajen mazan ba. Ta zuba musu ido cikin takaici, tana kallon matan da a baya suke alfahari suna kiran kansu da 'ya'yan ƙasa, yanzu gashi sun miƙa kansu ga maza. Wata rana ta tara su cikin ɓacin rai ta ce, "Shin kun manta ko ku su waye ne?" Ta faɗi tana kallon taron 'yan mata da manyan matan, kana ta ci gaba da faɗin, "Kar ku manta mu 'ya'yan ƙasa ne, muna rayuwa ba tare da maza ba cikin kwanciyar hankali na tsawon shuɗaɗɗen zamani." Amma sai maganar Mama Zara ta riga wucewa ta bayan kunnuwan matan, wasu ma dariya suke mata. A ganinsu ita ma dan bata san irin sabuwar rayuwar da suke ɗanɗana a wajen maza ba, shi yasa take faɗar haka. Bayan wani ɗan lokaci a hankali mazan suka fara dawowa cikin gari suka bar zaman daji. Yanzu kai tsaye suke fitowa su yi yawo a cikin gari ba mai ce musu ƙala. Tuni wasu ma sun fara mallakawa kawunansu gidaje a cikin ƙauyen. Mama Zara dai tana kallo amma da yake an fi ta yawa ta kasa ɗaukar mataki. Bayan 'yan watanni cikin matan ya fara girma, karon farko kenan da suka samu ciki ta hanyar namiji ba kyauta daga ƙasa ba kamar yadda suke tunani a da.
A wannan karan akwai bambanci domin suna jin motsin 'ya'yan cikin nasu. Abin ba ƙaramin mamaki yake ba su ba. Lokacin da wasu suka fara haihuwa, sai suka ringa haihuwar maza da mata. Duk da kasancewar sun sha wahala haihuwa a wannan karan ba kamar yadda suka saba ba, amma kuma abin ya burge su matuƙa, musamman yadda suka ga sun haifi maza. Da farko dai abubuwa sun tafi daidai abin sha'awa, kafin zuwa wani lokaci kuma gaskiya ta fara bayyana kanta. A cikin 'yan watanni maza suka fara sauya hali daga yadda suke a da. Mazan da suka kasance masu saka su nishaɗi da nuna ƙauna ga matayensu, tuni yanzu suka fara sauyawa zuwa wani hali daban. A wani yammaci wata mata na tsaye a ƙofar ɗakinta, mijinta ya ƙare mata kallo sama da ƙasa sai ji ta ya ce, "Na daina son ki gaskiya." Ta kalle shi cikin firgici haɗe da cewa, "Me yasa?" Ya ce, "Dubi cikinki ya zama ƙato, gaskiya zan nemo budurwa yanzu na ji ba na ra'ayinki." Ta sunkuyar da kai yayin da hawaye suka kwararo a kan fuskarta. Kafin ta yi wata magana ya fita ya bar ta cikin gidan a tsaye. Wata dattijuwar mata ma suna zaune suna jin wuta ita da mijinta, sai ya shafi gefen cikinta yana faɗin, "Menene wannan munanan zanen da suka fito miki a jiki?" Ta ce, "Sun fito ne bayan na haihu." "A'a, babu su a lokacin da muka yi aure." Ya murtuke fuska sannan ya ce, "Ki san yadda za ki ki sa su ɓace, in ba haka ba kuma zan nemi santaleliyar budurwa wacce ba ta da irinsu na aura." Matar ta shiga matsananciyar damuwa. Ashe ba ita kaɗai ba, mata da yawa a ƙauyen sun fuskanci haka daga mazajensu. Bayan kuma tun da suke haihuwa ba su taɓa fuskantar irin wannan abin da kuma girman ciki ba sai yanzu da ya kasance maza ne suka yi musu ciki. Cikin ɗan lokaci ƙalilan matan ƙauyen suka fara fuskantar zagi da tsangwama daga mazajen nasu. A hankali mazan suka daina taimakon mata da komai. Mata su suke zuwa gona ɗebo ruwa, ɗauko itace mai nauyi da sauransu. Maza kuwa ba sa yin aikin komai face cin abinci da zaman majalisa cikin jin daɗi da nishaɗi. Tuni dai matan suka fara kuka suna nadamar barin waɗannan samari shigowa cikin duniyarsu. Afuwa masu kallo, mu haɗu a kashi na biyu. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ci gabansa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bi salam, a huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na biyu.